An sha sigari, sigari mutum ya zama masa wani irin bala'i saboda tsabar shan sigari, sai ka ga nan haƙoran mutum duk sun dafe, duk sun dafe. Wani kuma ba sigari yake sha ba, shi goro ne Allah ya jarabce shi, ko za a ce ya jarabci kanshi da cin goro. Duk sai ka ga gaba ɗaya haƙorin ya yi wani jajawur. Wani kuma tsabar tsabar ƙazanta ce ta tsiya, kaga haƙori na gansa kuka, kaga haƙori na fumfuna Alaji, ka ji haƙori yana wani hamami, mutum ya shiga sahun sallah mutane suna toshe hanci. Me yasa ba za ka tsaftace kanka ba? Magani da muke faɗa na cewa na wanke haƙori da kaza da kaza da muke gaya muku, wasu sun yi comment, sun yi bayani cewa ya kamata a riƙa haɗawa, wani ba zai iya yi ba. To mun samar da maganin haƙori. Akwai maganin haƙori, hoda ne gashi na Tilawa, yadda ake dangwala shi kawai da brush ɗinka za ka riƙa wanke bakinka da safe kamar yadda ka saba. Ba wai wanke baki kaɗai ba ne, ciwon haƙori, haƙori mai kuɗa, haƙori mai zafi mai fitar jini, amosani kenan, da shi kaga jini yana, ko ka sa ɗan tsinke ga jini na fita. Amma haƙori mai kogo shi kwaɓa shi za a yi da mai ko da wani man zafi ko da wani mai dai haka, samcin mai dai na zafi, sai mutum ya sa a kogon in dai haƙorin bai rawa. Amma in yana rawa, to shawarar da muke badawa gaskiya cire shi shi yafi, ko kuma in kogon ya yi zurfi to mutum sai ya je ana toshewa. Wannan shine garin ciwon haƙori da wanke haƙori da muka samar a wannan kamfani na Tilawa Islamic Medicine. Sannan akwai wanda shi ma kamar makilin yake, wanda za a riƙa tatsawa ana wanke baki yanda ka san makilin haka yake. In ka tashi da safe, in baka buƙatar na garin, wannan shi za ka tatsa shi ka wanke bakinka, za ka ga yadda bakinka zai yi tas. Kuma in akwai ciwon haƙori kowane iri ne, shi ma zai amfani da shi. Sannan akwai wannan wanda ake kira 7 Days, shi ma na gari ne, wanda in dai har ka ci gaba da wanke baki da ɗaya daga cikin waɗannan da na gaya maka, magana haƙori, magana kana ta sa me yake gawayi ana dirzar baki ko kaza, duk ta sun ƙare. So ga wanda suke buƙata ɗin sai su tuntuɓe mu kamar yanda aka saba. Abu na gaba, ko kuma wanda kuke da hali wanda za ku iya haɗawa, to gashi nan zan faɗa sai ku haɗa. Abu uku ne za ku samu. Na farko za a samu tafarnuwa ɗanya ƙwara uku ta isa, sili uku kenan, sai a jajjaga ta. Idan aka jajjaga ta, sai a samu lemun tsami rabi ƙarami, sai a yanka shi, sai a matsa a cikin wannan kwaɓaɓɓiyar tafarnuwa. Sai a ɗauko wannan sai a matsa shi kamar ƙaramin cokali, sai a haɗa da wannan lemun tsami da tafarnuwa, sai a cakuɗa. Idan inda muke yi maka nisa ba za ka iya siyan wannan ba, ka samu makilin, kowane irin makilin ne, amma an fi son farin makilin, pure white, sai ka haɗa sai ka riƙa wanke baki da shi, zai taimaka maka cikin yardar Allah. Muna fatar in mun faɗa ɗin ku gwada. Gwadawan shi yake ƙara ƙarfin gwiwar a riƙa gaya muku domin a samu abin da ake so. Ba wai ka kira ka ce a gaya maka yadda za ka yi ba. Waɗannan bidiyoyi muna yi ne domin ku kuma domin neman wani abu a wajen Allah. Shi yasa muke cewa idan aka faɗa maka kai yanda kuke kira na, mun gwada, mun ga, mun gode, yayi yayi, to dan Allah kuma ku riƙa gaya ma duk wanda kuka je yana da irin wannan matsala, domin wai Hausawa suka ce a gudu tare a tsira tare. Wannan shine, sai mun ji ku. Allah ya ba mu lafiya.